Bayan mai girma gwamna ya tafiya, Allah ya mai da shi lafiya, kuma ya iske abin da ya faru na samun matsala ta deputy speaker. Bisa ga wannan, mai girma gwamna da abokan shawara aka tausaya ma juna, kuma aka kira cewa a ba al'umma haƙuri, a ci gaba da addu'a, a ɗage wannan taron, don bai kamata a ce za a yi taro lokacin da wani ɗan uwanmu yake wani wuri ba. To wannan shine dalilin ɗaga taro.
Honorable, a hirarrakin da kake yi kana ambato cewa gidan tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami ba a alheri, amma kuma sai gashi an ga ɗan shi, ɗan cikin shi ya fito ya yi alheri na mashina, wayoyi da kuma dubban kuɗaɗe. Me za ka ce game
Zargin gwamnati da hannu wajen izo wani ɓangare na jam'iyyar nan ta ADC domin haddasa husuma da rashin zaman lafiya cikin wannan jam'iyya saboda shakku da kuke da shi na Abubakar Malami ka iya ba ku ruwa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Allah barkatu. Yau 7 ga watan 11, shekara ta 2025. Na gayyace ku 'yan jarida, 'yan uwana, masoyana, domin mu tattauna abin da shahi ƙasanmu da jihanmu da al'ummanmu. Wannan shine makasudi.
To a daidai wannan gaba da an sa ran ranar Asabar 8 ga watan nan akwai gagarumin taro da za a yi na buɗe wannan ofis na TKT a nan birnin Kebbi da sauran tarurruka, wato da sauran shirye-shirye da ke tattare da buɗe wannan babban ofis. Menene makasudin ɗage wannan taro da kuma abubuwan da suka biyo baya, domin a sanar da al'umma cewar ga matakin da aka ɗauka ka wani lokaci, domin su yi haƙuri da kuma su fahimci ga dalili da
So alhamdulillah, Allah ya kaddari mun sa rana ta buɗe wannan ofis tare da mai girma gwamna kamin ya yi tafiya. Bayan mai girma gwamna ya tafiya, Allah ya mai da shi lafiya, kuma ya iske abin da ya faru na samun matsala ta deputy speaker. Bisa ga wannan, mai girma gwamna da abokan shawara aka tausaya ma juna, kuma aka kira cewa a ba al'umma haƙuri, a ci gaba da addu'a, a ɗage wannan taron, don bai kamata a ce za a yi taro lokacin da wani ɗan uwanmu yake wani wuri ba. To wannan shine dalilin ɗaga taro, kuma insha Allahu ba daɗewa ba za ku ji wata rana wadda an ka ayyana ta yin wannan taron. Akwai na ga wasu na ta magana cewa matsala an ka samu ta siyasa, ta wancan, ta wancan. To gaskiya ba haka ba ne. Bisa ga tausayawa wanda yake kuma duk mutane sun san mai girma gwamna, sun san mutumin kirki ne, mai tausayin al'umma, mai son al'umma su samu sauƙi su zauna lafiya. Shine dalilin da aka yi dogon tunani aka ga ya kamata a ɗan dakatas zuwa mu ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi, kuma muna da kyakkyawan zato ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To a daidai wannan gaba akwai da shirye-shirye suka taso na buɗe wannan ofis, an ta samun takun saƙa da ɗan cece-kuce tsakanin ta wannan ƙungiya ta TKT da kuma ɗaya ƙungiya ta TKG, wanda manufar ku guda ce, amma mutane na ganin cewa akwai saɓani ko rashin fahimtar juna. A daidai wannan gaba me za ka ce, kuma kana da wani jan hankali?
To dama mutane kashi-kashi ake, ma'ana kashi-kashi, kowa da nashi ra'ayi, wani na son gaskiya, wani bai son gaskiya. Ya Ƙaura Tinubu suna da ƙungiya yanzu ta hi 10,000 a jihar Kebbi, ƙungiya ƙungiya. To amma sai aka ɗauki ƙungiya guda aka jingina ta, ana ta faɗa da cewa ana ta magana akan ta TKT TKG. Kaga sauran ƙungiyoyin duka suna yi don Ƙaura Tinubu. Ba wani ɗan takara da an ka sayo talla, kowa maganan Ƙaura Tinubu ya kai. Saura kuma sai ga wata na yin Tunga, wata na yin wancan, wata na yin wancan, amma dai waɗanda ƙungiyoyin da yawa da muke da su mu duka suna magana ne akan Ƙaura Tinubu. To tun da ko ƙungiyoyin mu duka akan magana guda suka yi, da wannan da aka magana TKT da TKG da TKM da duk dai wadda ta ce Ƙaura Tinubu, ni a fahimta ta guda ne.
Kuma bai kamata mutane su shigo da muggan kalamai ga 'yan uwansu ba. Wani yana ganin idan bai faɗi wata mugunyan magana ba, to ba zai samu ba, ko kuma idan bai soki wani ɗan cikin gidansu ba, kamar ba zai samu ba. So ni gaskiya har yau ban samu wata magana wadda ta raba duk mutumin da ka son Ƙaura ya zarce ko shugaban ƙasa ya zarce, babu wata magana wadda ni sani ta bambanci tsakaninmu. Kuma har da uwar jam'iyyar mu ta sani, idan lokaci ya kai za a ce kila sanata uku huɗu ka takara, ɗan majalisa uku huɗu ka takara, duka ana samun bambance-bambance. Amma yanzu duk ƙungiyoyin da gare mu Ƙaura Tinubu suka yi. Saboda haka har yanzu ni ban ga wani abun bambance-bambance ba. Kuma ina kira ga waɗanda ka jefa wasu kalamai wa junansu, in ba na ci gaba ba, su bari. Mu fatanmu ci gaba, manufanmu a samu nasara, manufanmu ƙasa ta zauna lafiya, manufanmu al'umma su samu ci gaba, al'amura su yi kyau. Idan kana da faɗa da wani, sai ka zo ka shiga gidan wani, mai gidan ya baka mazauni, to ni na ganin shi kuma ya zo an ka bashi mazauni, babu dalilin da za ku ce ku yi taru ku yi faɗa da mai gidan. Saboda ka idan mutum da gaske son ya kai Ƙaura ya yi nasara, shugaban ƙasa ya yi nasara, to ba shi da wani bambanci da kowa ya ce Ƙaura Tinubu. Kowa la'alla kana son shi, la'alla baka son shi, manufa guda ce, kowa fatanmu nasara. In wani abu ya hito ta wani ɓangare a wani lokaci, to wannan duniya za ta gane wancan ɓangaren su adda wani manuwa. Amma dai ni har ga Allah sani na ya za a yi nasara ta Ƙaura da shugaban ƙasa. To saboda haka duk wanda hito ce muna yana son nasarar gwamna da shugaban ƙasa, to mu alhamdulillahi namu ne, ba mu da wani hurumin damuwa da shi, kuma ba mu da wata suka da muka yi mai. Fatan mu fatan alheri da shi. Idan yana da abin da bai gane ba, Allah taimake mu mu gane abin da daidai kuma ya azamu akan daidai.
To daga cikin masu irin wannan soke-soke akwai masu ganin baikin wannan ƙungiya ta ta TKT. Wala Allah saboda ana nuna musu wariya, suna da sha'awar shigowa su yi mu'amala da ku, amma an ajiye su a gefe. Hasala ta sa suke irin waɗannan maganganu ko suka ɗau ɓangare.
Eh to, wani dai yana yi don son ran shi. Ai ni ne PRO na wannan ƙungiya ta TKT. Saboda haka ga ni ne jami'in hulɗa da jama'a. Idan mutum na da damuwa, ni ya kamata ya same ni ya gwadi damuwa ta mu ga ya kamata mu yi. Amma baka zo inda kowa ba, ko kuma kai son ka kai ka tsallake ni ka tai wurin shugabanni ku yi hulɗa, kuma ba samu lokaci kila bisa ga ayyuka ba ku yi hulɗa ba, kaga baka bi hanyar da ya kamata ka zauna da wannan ƙungiyar ba. Ƙungiya ƙofar ta buɗe take. Kullum fatanmu mutane su zo su jona ma jam'iyyar APC mai albarka, kuma su zo mu yi tahiya tare da su. Duk inda al'umma sun ka haɗu da yawa, dole ana iya samun yar damuwa, amma an kai hankuri sai ta zama tarihi, saboda abincin wani bai ciwa ga wani, kowa Allah ya yanka mai arziki ne. So inda ka ga wasu abubuwa, sai dai abin da hasada ta yi. Mu kuma ba mu cikin hasada insha Allah, kuma ba mu hata hasada. Amma in don jam'iyya ka kai APC, Ƙaura Tinubu kaka so a yi nasara, to ni ban ga alama, ban ga dalilin ma a ce kuna sa'in sa ko kuna faɗa ko kuna, ni ban ko ga wannan ba. Ni dai a fahimta ta da zaman da aka yi tare da manyan mu da shawarwarin da aka yi, ni ban ga wani abin da bambanci ba, ko ban ga wani abin da an damuwa ba.
Na, idan muka kalli wata hirar ta gudana kwanakin baya da suka wuce, wanda kakakin jam'iyyar PDP Alhaji Sani Dodo ya yi, ya yi magana kan abin da ya shafi sanatan Kebbi ta Tsakiya, wato Muhammadu Adamu Aliero. Ya yi bayanai, kuma cikin waɗannan bayanai ya sako ka a matsayin hujja. Alhaji Umar ya saurari wannan hira?
Eh, Na saurara, ba shi da hurumi na sani matsayin hujja.
Kuma kana da ta cewa?
Saboda lokacin da na ce ga matsala, duka suna nan sun ka kasa tsayi su faɗa ma Aliero gaskiya. Yanzu ta ɓaci tsakaninsu na ya sani matsayin hujja. To akwai abubuwan da na gani sai ni tausayan ma 'yan siyasan mu na Kebbi, musamman shi Adamu Aliero. A lokacin da Dodo ya yi wannan maganganu, sai ni ga ana ɗauko tsohon bidiyon shi da sabon bidiyo ana gwama, wasu na ɓaci-ɓaci. Ni na gani yanzu mun wuce wannan matsayi ga siyasa. A ƙarƙashin addinin Musulunci, Ƙarshe aka dubi ba farko ba. In duk jihar Kebbi Aliero na ci da kowa a da, yau Allah ya kawo shi lokacin da mutane ka kuka da shi. Idan mutum an ka koka, kamata ya shekarun Adamu Aliero ba zage-zage ya kamata a yi ba, hujja ya kamata a yi magana. Ya kira matasan da ka cewa suna so ne yanzu, sai a yi magana hujja. Sani Dododo ya ce lokacin da Adamu Aliero ya shigo takara, duk birnin Kebbi da shi da ƙane ne Abba ba su da gida. In ƙarya ne sai a ce a'a, ƙarya ya kai, gidajensu na wuri kaza, gidajensu na wuri kaza. In kuma babu, an yadda babu, arziki na Allah na, Allah na ba kowa arziki, da baka da yanzu kana da. Sannan ai maganar siyasar su gidan su Bello Bagudu. To in ba can an ka yi ta ba, sai a faɗi inda an ka yi ta. Duka waɗanda abubuwa ne waɗanda haka aka magana siyasa. Idan mutum ya ce kaza, to da hujja aka taimako ne masu hankali, don al'umma na da hankali. Babu inda al'ummar musulmi za su taru ka cewa duka ba su gane abin da aka yi. Sanda duk mutum ya magana a kan siyasa, to da hujja aka tarbo ne, ba da zagi ba, ba da ƙazahi ba, ba da muggan kalamai ba.
To masu wani suke gani kamar shi Alhassan Dodo dan yayi rawar turki saboda ya yaba shi.
Bai yi rawar turki, bai yi rawar turki ba.
Amma kuma yanzu ya zo ya ce
Ni ba ni tare da Sani Dododo, ba ruwana da Sani Dododo. PDP ya kai, APC ni kai. Kuma lokacin da aka faɗa da ni, yana can cikin waɗanda ka faɗa da ni, ban ci rawar da ya taka ka a kai ni ƙasa ba. Amma dai in ya faɗi magana ta gidan siyasa, to ta gidan siyasa ce. Abubuwan da ya faɗi, ƙaryata su ya kamata a yi da hujja. Lokacin da Adamu Aliero ya zo takarar gwamna, shi ya kaza wuri kaza, gida namba kaza gida ne na. Abba shi ma shi ya kaza gida kaza, gida namba kaza gida ne na. Amma in an ka ɗauko tsoffin bidiyon Dododo, an tabbatar ma mutane maganar da Dododo ka faɗin Aliero ya ci amana ce, gaskiya na, domin mi ga inda ya taɓa yabo ne. In ko bai bi shi bai an ya bi shi. Saboda haka ina kira Adamu Aliero, shekaru sun tafi. Ya ji tsoron Allah, ya gyara rayuwa ta, ya gyara hulɗa ta da al'umma tun ba a karkare ba.
To amma inda ake da shakku, shi yasa kaga suna mayar da martani mai zafi, shine batu da ya cewan shi Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ministan kasafi da tsare-tsaren ƙasa na yanzu, shine ya ɗauki nauyin takarar gwamna tun a karo na farko na shi Sanata Adamu Aliero.
Ai sai su biɗo tarihi. Sai daga sun ɗauko Bello wan Atiku Bagudu suna sawa. A Bello in ya yi maganganu a kan Aliero ko a wani abu, to ai mu Bello gidan siyasa ya san mun san wani abu. Yara ne muke ga siyasa, magana ta gaskiya, amma ya san mun san wani abu. Sannan mutane sun sani in ba abin da Dodo ya faɗi ba haka shike ba. Shin ina na Adamu Aliero shike da gida? Ina na Abba shike da gida? Sannan ina na an kai wannan zaman lokacin Aliero na takara, ina na suka zama? Cikin birnin Kebbi na aka magana, jihar Kebbi aka magana. Ban ko ga abin muhawara ba. Kamata ya dai a ce wuri kaza na, sai a ƙaryata Dododo da inda ya faɗi. Amma ko an ɗauko Bello ya yi magana, mu sai mu ɗauki Bello na magana akan tashi damuwa, kuma na roƙon Allah ya shirya shi da ɗan uwa ne su tafi lafiya. Mu ba mu da addinin mu bai yadda mu shiga tsakanin wa da ƙane, uwa uba da sa'a. Musulunci muka yi, aƙida islamiyya. In an samu wata damuwa tsakanin wasu da wasu, fatan alheri muka yi musu.
Honorable, a hirarrakin da kake yi kana ambato cewa gidan tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami ba a alheri. Amma kuma sai gashi an ga ɗan shi, ɗan cikin shi ya fito ya yi alheri na mashina, wayoyi da kuma dubban kuɗaɗe. Me za ka ce game da wannan?
Alhamdulillah. A mafi yawan firar da nake ta siyasa, ina ganin da yawa duk kun santa kuma akwai ta ga mutane. Yau a siyasa mutane za su ga a duniya ban da makiyin da ya kai Adamu Aliero. Kuma gaskiya na da shi da ƙane ne Abba. Amma kun taɓa ganin inda ni ambaci ɗansu ko mahaifansu ko matansu? Babu dalili. Adamu Aliero ya cutar min, da shi nika faɗa. Sai in komo kuma in ambaci ɗiya ne ko mata ne ko mahaifa ne. Wannan mu mahaifanmu aƙida islamiyya suka karantar da mu.
Tarbiyyatul islamiyya, aqida islamiyya, ba hauka ba. Yanzu mutumin da kaka takaici kana kiyayya da shi, sai ka zo kana bacin diya ne, ko kana bacin mahaifa ne, ko kana ambata su ba wujuhu takrim ba, mi kai? Saboda ka dan gidan Cika Malami, ko yana so ko bai so, ɗana ne. In yayi alheri, ya alheri, uba ne nika magana bai alheri ba. Saboda haka in ya alheri, Allah ya saka mai da alheri. Ba ni da alaka ta kusa ko ta nesa ta sukan ɗan gidan Cika Malami. Ɗan gidan Cika Malami ɗa ne, ina mishi fata alheri. Amma Cika Malami nika magana bai shuka alheri ba. Kuma ni tambayoyi na ga har da zagi aka, har da zagi. To wannan zagi ba shi Ai ba a bani hujja, ai ba a bani hujja ba.
Amma maka ruwan hujjoji.
Ni wani yaro matashi wanda bai san siyasa ba, bai san kai ne ba. Ai akwai kalaman da mutum ya yi akan magana, akwai wanda daga har ya san musulunci akan maganar siyasa, to shi zan saurare? Akwai wanda ya ambaci uwaye na, shi zan saurare? Ba wannan ba ne. Cika Malami an yi program, an ce wai ya taimaki mutane 200,000. Akwai wannan program. Ni kuma ni ce ƙarya ne. In gaskiya na, aka samu na su kowace local government ga sunayensu don mu bincika. An ce Cika Malami ya taimaki mutane, ce ƙarya ne, bai taimaki mutane ba. Don mu mun san abin da aka ce mataimako. Yau sai in gwada maka taimako daban-daban daban, iri-iri wanda gwamnati Ƙauran Gwandu ta yi. To a hisso sai a ce a'a, ga taimakon. Sai abin dariya, wani cikin taimako ne har da gwadin wani cek na cikin rubutu, har da gwadin wani cek na miliyan 5. To girman mutum aka dubi. Sai ni ce muku ni kuma ba faɗi nika ba, duk kun sani ni ban taɓa ba da taimakon miliyan 5 ba, sai dai sama da su. To kaga an ka ce Cika Malami ya taimaka, matsayin da ya riƙa kamata yau a kowace local government a ce mutum kaza suna nan sun imma kansu, Cika Malami ya dasa su. Ba laɓe-laɓe aka yi ba. To sai aka ce a ba a tsayi wannan, sai a ce yara ku zagi na masha, na masha da tsoron zagi. Ai in ka komo musulmi kake kana tsoron a zage ka, kamar baka taimaki kanka ba, ana rage maka wahala. Har da Cika Malamin ba za mu zaga ba, amma mun ce marowaci na, ko shi ya sani, kuma wallahi bai sai karyata ni ba.
Ana zargin gwamnati da hannu wajen izo wani ɓangare na jam'iyyar nan ta ADC domin haddasa husuma da rashin zaman lafiya cikin wannan jam'iyya, saboda shakku da kuke da shi na Abubakar Malami ka iya ba ku ruwa.
Allahu akbar. So na farko dai ina yaba ma Abubakar Isa Iko, ai Abdulrazak Isa Iko, saboda ban san shi ba, Allah ya sani, ko yanzu ya tsaya ban san shi ba, amma na fahimci dan siyasa ne. Iyaka dai talaka ne, ana son a lankwashe shi, amma dan siyasa ne. Kalaman dan siyasa sun bambanta da kalaman wanda bai san siyasa ba. Yanzu kaga mun yi magana cewa Cika Malami cikin shekara 8 da ya mulki tare da shugaban kasa ana kidnapping, ana kashe-kashen mutane. To a Kebbi da Najeriya a taimake mu, inda Cika ya taba zuwa jaje a faɗa muna. Minista irin Cika Malami ana cewa rana kaza ga watan kaza ya ta jaje wuri kaza, kuma ana iske record, don minista bai yawo sagaga. To sai an ka kasa kawo waɗannan hujjoji, kuma wai yanzu hujjoji muka so mu, ba ruwanmu da ɓaci. Addinin da muka bi da tarbiyyar da muka samu ga uwayenmu ba mu ɓaci, kuma ba mu aikin hauka, kuma mu ba raddi muka yi ba, mu girmi raddi. Ba raddi muka yi ba, mun girmi raddi. Har yau tambaya muka yi saboda ba mu gani ba, ba mu sani ba. To saboda haka wannan mutumin ko matashi na ko ya shekaru da yawa, ya san siyasa, don kalamai ne sun ka gwadi ya san siyasa. Muna yaban mai, kuma muna kira ga matasanmu su koyi siyasa, kada su koyi zage-zage da hauka. Yana da kyau musulmi ya faɗi magana, ko ba a so ko ana so, ta zama gaskiya an ka wani. An kasa gwadan muna wuri guda inda Cika Malami ya tai ya yi ta'aziyya ko ya yi jaje cikin shekara 8 duk Najeriya, an kasa gwada muna. Amma sun magana inna lillahi wa inna ilaihi. Abinda addaban tausayi ga yaranmu, matasanmu da aka ruda su a Cika na warshe su. Kwanan nan Allah jarabci jihar Kebbi da Najeriya, an ɗauki ɗan uwanmu Bangu. To abin dariya sai ka ga musulmi Musulmi yana murna, ai an ce a kai tsaro, ai kaza kaza. A'a, ai Cika Malami lokacin da suna mulki tare da shugaban kasa ya san babu tsaro, ya san akwai matsalar tsaro. Kaga kenan matsalar tsaro ba sabuwa bace a Najeriya da jihar Kebbi. Kuma lokacin Cika na minista, ƙasar Maiyama an kashe mutane, ƙasar Shanga an kashe mutane, ƙasar Bunza nan wajen Tilli an kashe mutane, nan wajen Augi an kashe mutane, ƙasar Zuru an kashe mutane. Amma mu har da jaje muna son a faɗa muna ran da ya tahi, ko da ga rediyo da ya yi, a taimaka a yi suwa. So sai an ka kasa, ai zan dawo, sai an ka kasa, sai aka dawo yau duk wanda ka ƙiyayya da ga gwamnati maganar tsaro ya kai. To gwamnati alhamdulillah ta wannan Ƙauran Gwandu ta yi iya ƙoƙarinta, ta taimaka, ta taimaka, ta taimaka, kuma da yarda Allah za a samu tsaro da rahama Allah. Kuma tsaro ba hannun gwamna yake ba fa. Sai Qur'ani ya ce fal ya abudu rabba hadal bait alladhi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Haka ne? Eh, to kaga inda tsaro yake. Tsaro bai hannun gwamna, bai hannun shugaban ƙasa, bai hannunka, bai hannuna, hannun Allah yake. Ina mafita? Falyabudu rabba hadal bait, sai a yi biyayya ga ubangijin wancan gida. Wane gida? Wa ubangijin wancan gida? Shi Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Qur'ani ya gwada muna wanda aka yi a samu tsaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada muna wanda aka yi a samu tsaro. Har yau muna kira ga shi wanda Allah kadir aka ɗauke da shi da waɗanda an ka ɗauka wasu wurare duk duniya, ba wai Najeriya ɗaya ba, ba Kebbi ɗaya ba, da masoyansu da 'yan uwansu da zuri'arsu su ci gaba da karanta la haula wala quwwata illa billah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su dawo cikin aminci da rahama Allah.
To amma akwai haƙƙi a wuyan gwamnati.
So wannan Alhamdulillah, gwamnati kullum a fahimtar mu da addini tana nan tana iya ƙoƙarinta. Sannan babu haƙƙi ga mutumin da ba wannan ɓangare yake bai ce sai ya san mi akai. Amma ko mahaukaci ya san gwamnati na ƙoƙarinta. Ko bai daɗe ba, mutanen Niger State Rijau suna yaba ma gwamnan jihar Kebbi akan ƙoƙarin harkar tsaro. Ai harkar tsaro kamar yaƙin sunkuru ne. Yanzu nan da nake zaune ina da yuka baka sani ba, ka amince da ni sai in kurɗa ma. Kaga yaƙin sunkuru kenan. Waɗanda ka kuma akwai kuskuren da muka yi ka mu koma wurin wancan, sai ga wani ya yi Allah shi ɗebe masu wani. Kullum ina magana kan wannan. Waɗannan mutane da ka ɗaukan mutane da waɗanda ka ta'addanci da waɗanda ka abubuwa, wanda ka sai san musu shaye-shaye yana ciki. Kila wankana, kila ƙanin kana, kila ɗankana, su ma suna da uwaye, suna da zuri'a. Makin Allah kai muna mafita, ka ba mu mafita, kai muna maganin wagga matsala. Su da annan suna yi, Allah waɗanda ka shiriwa cikinsu, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba shiriwa, Allah kai muna maganin su. Ai ka baka addu'a kai zage-zage dai, to zage-zage na mafita? To wannan yaron ko yaro ne da yake ban san shi ba, Abdulrazak Isa Iko, waɗanda ka ce ma kansu 'yan siyasa masu ganin da tsaro suka son su anshi mulki, masu ganin da zage-zage suka son su anshi mulki, do Allah su neme shi su koyi siyasa, su neme shi. Kalamai ne sun nuna ɗan siyasa ne. Jam'iyyar APC buɗe take, ba ta ɗaukar wani ya zo ya kawo tashin hankali cikin jiha, don ita a riƙe da jiha. Sannan kuma kalamai ne, abubuwa ne da siyasa ta gada. Ya faɗi su adda jam'iyya, kuma kaga tabbas su adda jam'iyya, don an tai kotu ba a kasai ba. To kaga magana sai an yi dogon ɗumi. Jam'iyyar APC ba ta ko damu da ta ɗauko wani ba wanda adda ƙarfi irin na jam'iyyar APC a jihar Kebbi da Najeriya, shi ka fiɗo wani ce ya zo zagon ƙasa. Mu ba aikin mu ba ne. Jam'iyyar APC ba ta ko san da wannan ba. Rikicin suna shi ya ga za a kakkaɓe shi ga dama te, kuma ya iya ƙoƙari ya aka yi a zauna lafiya, aka ce shi ɗin mi. To tunda aka ce shi ɗin mi, kaga dole shi ma motsa, don ɗan ƙasa ne, yana da 'yanci. Abdulrazak Isa Iko, dalilin da yasa kuka ga muna ta yaba mai, na farko jam'iyyar APC ta ƙasa ta san ɗanta na, kuma ta san shi a shugaban jam'iyya a jihar Kebbi. To Da yake ɗan siyasa ne, sai aka tuntuɓe shi ya abubuwa ka taya gwamnatin jihar Kebbi kaza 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 kaza. Da yake shi yana son adalci, ba ra'ayi gare na ɓannan jihar su ba, sai ce shi ko da alama abubuwan da gwamnati ka yi na ci gaba yana maraba da su, kuma ya yaba, kuma in ya ga abin da ba daidai ba zai yi magana ya ba da shawara. Kuma dama jam'iyyun adawa waɗanda adda manufar cin gaban jihar su, shawara suka ba su wa inda sun ga kure, kuma sai su yaba inda an kai daidai. Idan wani ya ce maka wai ai siyasa adawa komi an kai suka ka kai, wallahi fasiki na. Wallahi duk wanda ce komi an kai fa suka aka yi, wallahi fasiki na, bai san addinin musulunci ba. In ya san addinin musulunci, bai yiwu a ce komi musulmi suka ɗaya ka kai. Shi yasa da kuka yi magana kaza kaza, ce a mu musuluncin ba haka muka yi. To saboda haka ina ba ku tabbaci wannan mutumin ɗan siyasa ne, ya yi maganganun sun shafi siyasa, kuma ya ba da hurumin cewa jam'iyyun adawa su dawo su yi koyi da jam'iyya ta ADC saboda tsarinta. Kaga kenan su Cika Malami kenan bisa mugun tsari suke. Ya faɗa ma duniya cewa tsarin jam'iyyar su akwai ladabi da mutuntawa. To kaga yanzu ba mu sauce jam'iyya za su kowa tun da ba su da jam'iyya.
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.